Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin da yake zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Muna a kan manhajar StarTimes tasha ta 141, sai a Badar Site inda ake kallon mu a dukkanin ƙasashen Afirka. Kamar yadda kuka sani, a kowane mako mukan shigo cikin wannan dandali domin tattauna abubuwan da suke faruwa, musamman akan ita ƙwallon ƙafa wadda ake bugawa a nan Najeriya da kuma ƙasashen Turai. Duk da kakar Premier League ta ƙare da kuma La Liga da kowane irin kofi da ake bugawa a ƙasashen Turai, wanda yanzu ake hasashen komawa a wata kakar domin a ci gaba, inda za a fara a watan Agusta mai kama. Da yawa an fara saye da sayarwar 'yan wasa, wanda a cikin wannan shiri na wannan mako za mu tattauna yadda ake canjin 'yan wasa daga wata ƙungiya zuwa wata ƙungiya, da kuma 'yan wasan da ba su zaune a cikin ƙungiyar da suke cikinta babu jin daɗi ko babu jituwa tsakaninsu da kwacawansu, wato masu horar da su. Kuma za mu tattauna akan ƙwallon da aka buga tsakanin ƙungiyar Manchester City da Inter Milan, wato a gasar Champions League kenan da aka buga a Istanbul. A cikin shirin muna tare da Lawali Luka, wanda shi ma masani ne kuma mai sha'awar kallon ƙwallo musamman ta Turai, kuma wanda yake goyon bayan ƙungiyar Manchester United. A nan gida kuma jihar Zamfara, yana tare da ƙungiyar UK United da take wasa a yankin Tudun Wada. Lawali, muna ma barka zuwa cikin wannan shiri. Abin da za mu fara tattaunawa da shi yanzu, za mu fara da ita ƙwallon Manchester City da aka buga da Inter Milan a makon da ya gabata, wato makon da ya shuɗe. A satin da ya gabata mun zauna nan tare da Abu Sino da sauran wa'anda suke cikin shirin, inda kowa ya zaɓi nashi ɓangare, wannan ya tsaya Inter Milan, wannan ya tsaya a ita ƙungiyar ta Manchester City. A wasan, ƙungiyar Manchester City ce ta yi nasara, inda ta samu ta doki Inter Milan da ci 1 mai ban haushi, wanda Rodri ɗan ƙasar Spain shine ya samu nasarar jefa ƙwallaye. Amma kafin abu ƙwallo, mutane suna ta ganin cewa kamar ita ƙungiyar ta Manchester City za ta ci ƙungiyar Inter Milan ƙwallo fiye da ɗaya. Ya ka kalli wasan, kuma wasu abubuwa ne Inter Milan suka yi amfani da su?
Eh to, assalamu alaikum. Abun da ya faru ga wannan wasa, ko kuma in ce kusan shi korafi da mutane ke yawan yi kan cewa su ƙungiyar Manchester City za ta doke ƙungiyar Inter Milan da goal margin, ma'ana da goals da yawa.
Gwalagwale masu yawa kenan, kwallaye a raga.
Eh, kwallaye a raga za su zura musu da yawa. To, abun da zan iya cewa kan wannan, gaskiya ya kamata before mutum ya yi wannan kila abun nan Hasashe, ko yana tare da ƙungiyar Manchester City, ya kamata ya yi duba zuwa ga wasannin da aka bugo baya, wato su waɗanda Inter Milan suka buga Yawa, before su zo wannan Mataki na final.
Hasashen. Suka buga kenan. Matakin.
Idan za mu duba, sun buga da SL Benfica waɗanda ke Portugal, kuma kowa ya san yadda Benfica suke a kakar bana, ya san yadda suke da kyau da sauransu, amma Inter Milan ta yi ƙoƙarin doke su gida da kuma waje, can gidansu da kuma nan San Siro.
na a San Siro.
Kuma idan za mu duba, Inter Milan sun buga semi-final da
Da kamar sun buga ne da Napoli.
Da ba Napoli ba.
Ba Napoli ba.
Eh, ko dai za mu bar shi a SL Benfica, duk da ana tunanin cewa tun nan Inter Milan sun tafi waje, kuma sai ga suka samu nasara, kuma sai suka buga da warin karawarsu, wato AC Milan.
samu Eh, AC Milan da aka buga a San Siro, ita ce aka buga semi final.
Yawwa, to AC Milan sun buga da Napoli, duk da mun san yadda Napoli suke da kyau wagga shekara, amma kuma AC Milan sai Allah ya ba su sa'a sai suka duke Napoli. To kuma sai Inter Milan suka samu nasarar canye su AC Milan gida da waje su ma dai. To idan za mu duba zuwa ga wannan ƙoƙari da su Inter Milan suka yi, to ya kamata mu masu adalci kan cewa sun cimma wannan nasara ta kaiwa final. To za su sa zuciyarsu 100% su buga abin da ya kamata, ba za su tsaya ba ila a yi a masu walakan da ya san haka na kamar bayanin da kai, su Chelsea sun ga halin da suka shiga, don sun shirya 100%, sun zage damtse na su ga ya za a su gyara. Sannan irin team na Chelsea, mun riga mun san yadda suke, lokaci guda ba ka yi tsammani ba za su zo su ci kofin Premier League Ko wani kohi da ba a taɓa tunani ba su ci.
su ya wuce.
Misali, irin ƙungiyar ta Manchester United, mun san cewa already suna da spirit ɗin nan na abun nan, musamman ga shi sabon kocin nasu, shi Erik ten Hag da kace. Idan muka yi duba, shekarar shi ta farko ya ƙare na uku, ya ci Carabao Cup, kuma ya buga final na FA Cup da Manchester City, kuma yana da outstanding final Community Shield da Manchester City. So irin waɗannan nasarorin da ya samu, shi ma za a iya cewa akwai ƙalubale da cewa Manchester United in dai suka samu, musamman wannan balarabin shi Sheikh Jassim Ya samu, mutanen Qatar suka anshi ƙungiyar, to za su ba shi dama, za su ba shi kuma kuɗi da zai sai 'yan ƙwallon da shi dama coach ne wanda ba zai sai ka ba sai yana da ra'ayi da kai, kana iya buga tactics din shi.
ya anshi ƙungiyar.
To idan ya samu wannan dama 100%, to ina tunanin su ma Manchester United za a sha hama da su a kakar bana. Kamar su ma Arsenal da kai magana, saura ƙiris su ci Premier League, sun yi ƙoƙarin da ba a yi tunani ba, kuma abun ya ta'allaka ne daga su karan kansu players da shi kuma coach ɗinsu Mikel Arteta, wato wanda ya samu horaswa daga shi Za ka ga tactics ɗin Arsenal tactics ne mai wahala, wanda yana da wahala ka buga mashi da Arsenal ka sha, sai dai da ƙyar.
daga Guardiola.
Sai su na ƙarshe, su ƙungiyar Liverpool, kusan in ce su abun ya ta'allaka ne gaskiya daga coach ɗinsu, shi Jurgen Klopp. Yana ƙoƙari sosai, sai dai shi kuma matsalolin da ya samu, ba a bashi kuɗi ba. Kusan in ce team ɗin Liverpool bai da kuɗin da zai mai sosin 'yan ƙwallo.
'Yan ƙwallo.
Duk da sun riga sun yi signing Alexis Mac Allister na Brighton, wanda kuma kowa ya san player ne mai kyau, ga ya kuma suna
Amma ai fa wannan Firmino ya ba ƙungiyar.
Eh, Firmino ya bar ƙungiyar, amma ai ka san suna da 'yan ƙwallo irin su Muhammad Salah, su Luis Diaz, su Nunes da suka yi signing last. To ina tunanin shi Nunes yanzu zai samu full option, ga Diogo Jota kuma. Eh, to amma gaskiya su ƙungiyar ta Liverpool, ina hasashen su karan kansu idan suka ƙara ƙila signing biyu zuwa uku haka, yanda shi coach din
Newcastle ma za ta shiga ciki kenan, saboda za ta buga gasar Champions League a shekara mai zuwa.
Eh, sosai, sai dai su akwai ƙalubale gaskiya, saboda ƙungiya ce sabuwa, sun yi ƙoƙarin karewa top four, to yanzu za su yi facing wani challenge da ba taɓa yi ba. In za mu duba ga irin Burnley, akwai shekarar da in za ka tuna sun ƙare na shidda a gasar Premier League, suka te suka buga UEFA. Season ɗin da suka buga UEFA, sai da suka koma relegation, saboda za ka buga nan, za ka je waje ka buga, za ka dawo ka buga domestic cups. To idan baka da materials da kuma sabo, to zai sa wanga koyin naka na gida ya taɓarɓare ma wurin neman na waje, sai ya kasance kana neman ceton rai. To su Newcastle gaskiya ina tunanin za su iya samu wannan kalubalen, duk da mai kuɗi ke da su, kuma za su ƙara signing ƙwallo. To amma gaskiya ban tunanin suna cikin masu abun nan na
da za su yi wani abu. So Malam Lawali Luka, muna godiya da lokacin da ka ba mu na shigowa cikin shirin Dandalin Wasanni. Muna fata a wani mako ko na gaba ko wani mako mai bi mishi mu ƙara shigowa da kai cikin shirin domin ka ƙara ba mu irin wannan gudunmuwa. Muna godiya sosai da lokacin da ka ba mu. So duka duka masu kallon mu, a nan shirin namu na Dandalin Wasanni ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban wannan gida Alhaji Bashir Sanda Gusau da shugaban sashe na shirye-shirye Yahaya Buhari Bungudu, sai ni mai gabatar da shirin a kowane mako, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa da ku saduwar alheri.